Daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne musulun 17 ga watan biyu shekara ta 2003 miladiya. Don ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan shi ne darasi na 116. Za mu tashi babu shahadat. Babu shahadat, lafazin ash-shahadat jam'i ne na kalmar ash-shahada. Ash-shahada kuma shi ne al-ikhbaru bi sihhati shay'i an mushahadati al-ayan. Al-ikhbaru bi sihhati shay'i an mushahadati wa ayan. Abin da yake nufi da shahada, bayar da labari dangane da ingancin wani abu. Labarin da ya ginu wajen mutum ya ga abin ƙiri da muzu, ya ba da labari na cewa kaza ne ya faru a lokaci kaza. عن زيد بن خالد الجهني أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ألا أخبركم بخير الشهداء؟ هو الذي يأتي بالشهادة قبل أن يسألها. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Zaid ibn Khalid al-Juhani, Allah ya kare da gare shi. Yace manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da sahabbansa: ala ukhbirukum bi khayri shuhada? Shin ba zan labarta muku ba mafi alkhairin shaidu? Shin kuna so ku san wane ne mafi alkhairi cikin dukkan shaidu? Kamar sun ce eh, sai manzo Allah ce: huwa alladhi ya'ti bi shahadati qabla an yus'alaha. Shine wanda yake kawo shaida tun kafin a tambaye shi, kafin a ce zo kai shaida, in ya ga tarihi ce kan abin da yana da tabbas a kai, sai zo ba da shaida din. To wannan shine mafi alkhairi daga cikin shaidu. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن خيركم قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم، ثم يكون قوم يشهدون ولا يستشهدون، ويقولون ولا يؤتمنون، وينذرون ولا يوفون، ويظهر فيهم السمن. متفق عليه. Wani hadisi an karɓo daga Imran ibn Husayn, Allah ya kare da gare shi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: inna khayrakum qarni, mafi alkhairin ku ko mutane, qarni, su ne tsare kun da na rayu cikin su, karni da na rayu cikin su. Thumma allazina yalunahum, sannan waɗanda suke bi masu. Thumma allazina yalunahum, sannan kuma waɗanda suke bi ma waɗannan. Hawa nawa kenan? Hawa uku. Waɗannan su ne abin da ake kira al-qurunu salasa al-mufaddala, karni uku mafifita. Karnin da annabi ke ciki, wato su ne karnin sahabbai, sannan karnin da ya biyo bayan wannan na tabi'ai kenan, sannan karnin da ya biyo bayan wannan na tabi'u tabi'i ne kenan. Manzo Allah ce: thumma yakunu qaumun, sannan sai waɗansu mutane su kasance daga baya, bayan shuɗewar waɗancan karni guda uku, yashhaduna wala yustashhadun, za su zo su ba da shaida tun kafin a nemi cewa su kawo shaida. Wa yaqulun wala yu'tamanun, za su rinka ha'inci, wala yu'tamanuna, ba za a aminta da su bayan an ba su amana, amanar kuɗi, amanar rance, ko wace irin amana aka ba su za su ci. Wa yanzuruna wala yufun, za su yi bakance tsakaninsu da Ubangiji kan cewa za su aiwatar da ibada iri kaza, aikin da'a iri kaza, amma ƙarshe ba za su iya cikawa ba. Wa yazharu fihi musliman, lafazin as-siman abin da yake nufi kiba ko kaurin jiki, wato kiba za ta bayyana a cikin su, za a ga su ba su da ramammu da yawa. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. To malamai sun yi fassara daban-daban me ake nufi da kiba za ta bayyana a cikin su. Waɗansu malamai suka ce wannan kinaya ne dangane da al-istirsal fil mubahat, ta yadda za su rinka yawaita nau'ikan abinci, nau'ikan abin sha. Mutum zai zauna lokacin cin abinci ba zai taƙaita akan nau'in abinci ɗaya ba, zai sa abinci kala huɗu ko kala biyar ko sama da haka a gabansa.
Haka abin sha ma ba zai takaita akan guda ɗaya ba, zai kawo nau'i nau'i na abin sha a gabansa, wanda yawaita wannan ga al'ada shi ne yake haifar da kiba. To ba wai kibar ce ake zargi ba, tun da adam ba da iko kanta. Wani lokacin za a ga talaka ba da kuku yana da kiba, irin wanda ake kai godiyar Allah ce. Ko abin da ake buƙata, abin da yake haifar da hakan, wato shi ne al-istisal fil mubahat, yawaita nau'ikan abin da ake kira mubahat, dangin abin da yake na halal mutum ya yawaita wa kansa shi. Ba wai abin haramun ba ne yin haka, to amma yakan shagaltar da mutum ga barin duniya, sai ya kasance mutum wato babban wato yakan shagaltar da shi ga barin lahira, sai zan to babban himmar mutum da abin da ya fi ba da kulawa shine me zai ci, me zai sha, me zai daura a jikinsa. Shine babban abin da ya fi muhimmanci a rayuwarsa: me zai ci, me zai sha, me zai daura na tufafi a jikinsa, wani irin nau'in wurin zama yake, wani irin nau'in abin hawa yake. Nau'in abinci da nau'in abin sha da nau'in tufafi da wurin zama dukkan su akwai na larura, akwai na alfahari. Nau'in abinci wanda yake na larura, abin da zaka ce kosa da kai, ko da babu nama a ciki, ko da babu mai na shanu a ciki, in dai an ci za a koshi, kuma lallai yana ma da yunwa. To kaga wannan shine larura na rayuwa. Doriya akan wannan ya zama ne nafilar rayuwa. Haka kuma nau'in abin sha, duk abin da in ka sha zai kashe mai kishirwa, ya zanto sai yana da launi, sai yana da ɗanɗano, wannan kuma duk nafila ne a cikin rayuwa. Haka nau'in tufafi wanda zai rufe masu sutura ya kasance ka iya yin sallah da shi, ya zanto kuma sai ya zanto nau'i ne daban-daban, kala daban-daban. Ka ga muna da kaya wajen son 50, wani wajen son 100, wani idan ya sa so ɗaya kafin ya sake yin ta sai wajen wata 3 kafin layi ya sake kawo kan wannan kayan. To kaga wato wannan ya shiga cikin, ya wuce larura, ya shiga cikin nafilar rayuwa ko mubahat, ya yawaita su da yawa. Bayan abin hawa, ka samu abin hawan da za ka iya biya bukatunka na larurorin rayuwarka gwargwadon yadda tsarin rayuwarka yake. Idan ma'aikaci ne, abin da zai kai kaurin aikinka. Idan ɗan kasuwa ne, abin da zai kai kaurin harkokin kasuwancinka. Idan mai sana'a ne, abin da zai kai ka dawo da kai da sauransu. To kuma ya kasance sai ya zama iri kaza a cikin wurin abin hawa din, an shiga cikin nafilar rayuwa kenan. Ko bayan wannan sai ya ki diddigu ya zama ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kaga zama an fita daga cikin nafilar rayuwa, an fita daga cikin larurar rayuwa, an shiga cikin nafilar rayuwa. To yawaita wannan galibin shi ke shagaltar da mutum, ya mantar da shi hidimta wa addini, ya mantar da shi ayyukan lahira. Kaɗan ne daga cikin mutane wanda zai sami yalwar waɗannan al'amurra sannan kuma ya kasance ya kula da lahira yadda ya kamata. Don ga ɗabi'a waɗannan al'amuran suna ɗauke masa hankalin su mutum da shi lahirarsa. Da wuya daga cikin mutane wanda zai samu wannan ya so jihadi, balla sana motsa jikinsa. To dole ne jikinsa ya nauyi, kuma dole sai ya ƙiba. To su ne abin da ake nufi abin zargi a nan gurin. Wa yazharu fihi musinan. Idan muna yi wannan hadisi na farko dai, kafin mu je kan shaida, yana nuna falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda manzon Allah ya ce inna khairakum qarni. Lafazin alqarnu abin da yake nufi wato jama'atu yayyuna fi zamanin mutaqarib, wani adadi na mutane da suke rayuwa cikin wani zamani makusancin juna. Kamar dukkan mu nan gurin a'i ƙirga ma a matsayin karni, duk da cewa cikin akwai wanda yake kila ya kai shekaru 50 zuwa 60, akwai kuma wanda bai kai 20 ba, amma karnin mu ɗaya tun da zamani ya haɗa mu. Irin yadda sahabban annabi din gashi dukkan su sahabbai ne, amma cikin su akwai manya, akwai yan tsakatsakiya, akwai yara cikin sahabbai, amma dukkanin su karni ya haɗa su. Shi yasa waɗansu malamai suke ƙididdige karni ɗin da cewa ita ce shekara 100. Mutanen da suke tarayya cikin wata shekara 100, wani na farkon ta, wani na tsakiyar ta, wani an haife shi a ƙarshen ta, to wannan duk sunan su ma'abuta ƙarni ɗaya. Idan wannan ya shuɗe wani zo baya, su ma sun zama ma'abuta ƙarni ɗaya. Waɗansu kuma suka ce ba lallai ne sai ya kai 100 ba, alal aƙalli ya kai 90. Waɗansu ma suka ce 80, gwargwadon dai da malamai suke yin saɓani. A taƙaice dai karnin da annabi ya rayu cikinsa, mafifitan mutane su ne mutanen da suka rayu a karnin da annabi ya rayu cikinsa. Amma rayuwarsu a zamanin ba shi kaɗai ne zai ba su wannan falala ba, sai in sun yi imani da annabi. Domin akwai wanda sun rayu a karnin annabi amma ba su da kima, ba su da daraja, irin su Abu Jahal, irin su Abu Lahab, irin su Al-Walid ibn Mughira.
Ba su sun yi karni ɗaya tare da annabi, har ma gari ɗaya ya haɗa su da annabi, amma ba su ribanci komai ba tunda ba su yi imani da annabi ba. Da haka wannan fallar ba ta shafe su ba. Irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul. A ce zuwan ka cikin karni ba shi ne ba, a'a, ya zanto nau'in mutanen da annabi yake nufi, ya zanto ka yi tarayya da su cikin wani abu, ko da ba kai ka faɗa da ka faɗa da su ba. Wato ka yi tarayya da Abubakar da Umar da Usman da Ali wajen imani, ko da kuwa matsayin imaninka da matakin imaninka bai kai nasu girma ba, amma kun yi tarayya a zamanin yadda suka yi imani da annabi kuma ka yi imani da shi. To wannan su ne karni mafi fici. An gane wannan ko? Daga nan sai karnin tabi'ai, waɗanda su ba su rayu da annabi ba, amma sun rayu da waɗanda suka da annabi, tabi'ai kenan. Daga nan sai karnin tabi'u tabi'ina, su ba su rayu da wanda ya ga annabi ba, amma sun rayu da wanda ya ga wanda ya ga annabi. Tsakaninsa da annabi wata takala biyu ce, sun ga mutumin da shi ya ga wanda ya rayu da annabi. Ka gane irin sai Imam Malik ibn Anas kenan. An gane ko? A su ba su ga annabi kai tsaye, amma sun ga wanda ya ga annabi. A sun ga wanda ya ga wanda ya ga annabi, wato sun yi karatu wurin tabi'ai, tabi'ai sun yi a wajen sahabbai. To wannan suna tabi'u tabi'in. To wannan karni guda uku su ne mafi fita in yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da aka kawo su aka haɗe, kar wani ya ɗauka darajar su ɗaya yadda suke a jeran, to kuma haka fifikon daraja yake. Sahabbai sun fi, sannan wa, sannan tabi'ai, sannan tabi'u tabi'in. To daga tabi'u tabi'in zuwa yau, duk wanda bai cikin sahabbai, bai cikin tabi'ai, bai cikin tabi'u tabi'ina, duk ya zama cikin sauran. An gane ko? Ba lallai ba ne dan wani ya zo bayan tabi'u tabi'ina ya zo ban da su ya kasance kai da kake yanzu ya fi ka falala. Ta iya wa ka fita, ta iya wa ya fita. Tunda annabi ya tuka shi akan me? Wannan kan guda ko ce summa yakunu qawmun. Ina fata an fahimta. To shi yasa kuma waɗannan matattakala guda uku, sahabbai da tabi'in tabi'u tabi'ina, wato zamani ne wanda yake mafi tsafta ma musulunci. Shi yasa tsoron Allah waɗancan mutanen da fahimtar su da addini ta fi ƙarfi sama da duk wanda zai zo bayan shi. To amma malamai suna tattaunawa cewa fifikon karnin farko a kan karni na biyu, hal huwa jumlatan ko kuma tafsir ne? Abin nufi, ma'ana kowane ɗaya da ya rayu a lokacin annabi falalarsa ta fi kowane ɗaya da ya biyo bayan tabi'ai. Sannan kowane ɗaya da ya rayu lokacin tabi'ai falalarsa ta fi dukkan wani mutum ɗaya da ya zo cikin tabi'ai tabi'ai. Ba akwai malaman da suke da ra'ayin cewa fifikon sahabbai akan tabi'ai min haythu jumla ne wal aghlabiyya. Al haqiqa mafiya yawan su, idan ka ɗauki kowane ɗaya, mafiya yawan su kowane ɗayan su ya ɗara wanda ya cikin tabi'ai. Amma ba za a rufe waɗansu daga cikin fitattun tabi'ai da kila sa yi kafaɗa da kafaɗa ga wani sahabi guda ɗaya ba. Suka ce to amma wannan za a lura da ababe guda biyu. Sahabi ne kasance baya cikin waɗanda suke sharar su ta bayyana a fili, kamar khulafa'ur rashidun, kamar al-asharatu mubashshara bil janna, kamar ahlu badr wanda suka je yaƙin Badar, kamar ahlu bai'atir Ridwan. Wannan kowanne ɗaya daga cikin su ya fi dukkan wani mutum da zai zo bayan su har ya zuwa tashin kiyama. An gane ko? Domin akwai sahabban da sahaban duka su da annabi sun gan su ne ko ɗaya a rayuwarsu. Akwai waɗanda sun yi imani da annabi suna ƙauyen su, su yi hijira sun zo Madina ba, sun haɗu da annabi ne kaɗai lokacin da ya zo aikin hajjin ƙarshe. Kafin wannan ranar da taɓa ganin su, bayan ya yi aikin hajji aka kuma ba su sake ganin su ba sai bar duniya. Amma duk ana ganin su daga cikin sahabbai, irin waɗannan waɗansu sunan su ba a sani ba. An gane ku? Ya yi annabi daga nesa ga shi cikin taro yana wa mutane huɗu ba a amsa, daga nan bai sake ganin sa ba. To amma gaskiyar al'amari shine suhuba wata falala ce wadda ba wai yawan aiki ne ke tara ta ba. Kasancewar kana zamani da annabin kana mai imani da shi shi ne ke tabbatar maka da ita. Dan abin da Abdullahi da Umar yake cewa la waqafatu waqafu la sa'atu waqafuha ma'a rasulillah, la sa'atu waqafuha ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam khairun min ad-dunya wa ma fiha.
Sa'a ɗaya kawai da suka yi tare da annabi suna masu imani da shi ya fi duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya. Kusa zaɓi ne Ubangiji Allah ya zaɓe su kai wannan zamanin. To amma tabi'ai alaƙa sun tabi'u tabi'ina ba lallai ba ne kowane ɗaya cikin tabi'i ya tsara kowane ɗaya cikin tabi'u tabi'ina. A iya samun wani mutum guda ɗaya cikin tabi'u tabi'ina ya tsara wani tabi'in falala da daraja da tsoron Allah da takawa da sauransu. Ina fata an fahimta. To amma abin da ake kallo idan an kalli zamanin na tabi'ai gaba ɗayansa a jumlace, aka kalli zamanin tabi'u tabi'ina a jumlace, lallai zamanin tabi'ai ya fi na tabi'u tabi'ina falala. Duk da cewa a lokacin tabi'ai akwai mutanen da suke lalle ba za su abin nan ba. Yanzu ma Malik yana cikin tabi'u tabi'ina, Hajjaj bin Yusuf Sakafi yana cikin tabi'ai, ko ya fi falala? A zahiri ne ma gani ko da babu da nufi ba Malik ya fi falala, ko ba haka ba? To wannan shi ake nufi. To idan kun lura da wannan hadisi kamar ya ci da hadisin baya. Hadisin baya yana cewa mafificin masu shaida shine wanda zai ba da shaida tun kafin a tambaye. Wannan kuma ya nuna ga shi a siffa ta zargi aka kawo mutanen da za su ba da shaida tun kafin a tambaye su. Sai malamai suka ce kowane hadisi ya yi su daban. Hadisin farko yana magana kan mutumin da ya ba da shaida ta gaskiya. Idan mutum ya san shaida bisa ga gaskiya ko ba a tambaye shi ba, yana da kyau ya zo ya kawo ta. Kamar mutum kai kana da masaniyar yayi wasiya kafin mutuwarsa, wasiyar da bata wuce sulusun dukiyarsa ba, cewa bayan ya mutu a yi kaza da kaza da dukiyarsa a ɓangare kaza. Mutuwarsa ke da wuya sai magada suke nema su hana wannan wasiya din, to kuma ka sani, to ba ka tsaya sai an kira su ka zo ka ba da shaida. Sai ke malaka da ka samu hukuma ko alƙali ka ce wani fa ya yi wasiya, ina nan lokacin da ya yi wasiya, to amma na ga ƴaƴansa suna nema su yi kaza su yi kaza su yi kaza. Ya je ba da shaida, alƙali ya kira dan a fitar da wannan dukiyar a iya da wasiyar da ya yi. To kaga wannan shaida ce ya bayar a daidai lokacin da ake kishin wata, domin idan bai faɗe ta ba wannan wasiyar da mahaifin san yayi ƴaƴansa ba za su zartar da ita ba. Ina fata an fahimta. Ko mutum ya ba da shaida kan saki, wani ya saki matarsa, ba wanda ya sani sai kai, sai dai shi bai sake ta ba, ita ko take lalle ya sake ta, ba sai ya tsaya ana neman shi ba, zo ka ba da shaida, sai ke ce sai ka je kai bayani. Wannan dai hadisin farko abin da yake nuna wa kenan, mutumin da ya san shaida yadda take bisa ga gaskiya ya faɗa tun kafin a tambaye shi. Wannan yabo hadisin yake masa. Amma wannan hadisi na biyu yana magana akan mutumin da yake zai ba da shaidar ta ƙarya, ba a tambaye shi bai zai ba da shaida akan ƙarya dan ya cutar da wani ɗan uwansa musulmi. To irin wannan su ne hadisi wanda yake zargi a kansu, wanda babu su a lokacin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'u tabi'ina, za su zo ne bayan tutsewar tabi'ai ko tabi'u tabi'ina, ko kuma in ma a kai su yawan su bai kai a nuna sun ɗan yatsa ba sama da a lokacin da zai biyo bayan tabi'u tabi'ina. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تجوز شهادة خائن ولا خائنة ولا ذو غمر على أخيه ولا تجوز شهادة القانع لأهل البيت. An gane ku? Wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi bin Umar, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah ya ce la tajuzu shahadatu kha'in wala kha'ina, ba ta halatta shaidar dukkan maha'inci ko maha'inciya, dukkan mutumin da ya shahara cewa maha'inci ne, an ba shi dukiya ya ci, an ba shi kaza ya danne, an ba shi kaza ya danne, watan wata rana in aka zo shaida kai kira shi dan ya shaida a kotu, alƙali ba zai karɓi shaidar sa, saboda ha'inci ɗaya ne daga cikin abubuwan da ke sa a mayar da shaidar mutum a ki karɓar sa, sawan mutum ne ko namiji. Wala zi ghamarin ala akhihi, ko duka mutumin da aka san yana kin dan uwansa da zai ba da shaida din a kansa, an san wani ya shahara abokin adawar wani ne, shi kenan sai kuma ga je kotu zai ba da shaida a kansa, kaga ba za a karɓa ba, saboda ne yayyar da yake yawa ne babban dalili ne da ke nuna ko alama ce da ke nuna ba zai masa adalci wajen bayar da shaida ɗin nan. To amma ita shaida iri biyu ce, kila ka tabbatar mun da wani haƙƙi nawa da muke rigima ni da wani ya danne ni, kila ka tabbatar da wani haƙƙi a kaina da wani yake rigima ni da shi yana da awar na danne masa.
Wanne ne wanda abokin adawa zai ba da shaida, wanne ne wanda ba zai ba da shaida ba? Idan haƙƙi naka ne kake rigima da wani ya riƙe maka, sai abokin adawar ka ya zo ya ba da shaida kan lalle wannan haƙƙin naka ne, a nan za ka ba ko za ka ba? A gudu za ka ba. Amma idan haƙƙi ne a kanka wani yake cewa ka danne masa, abokin adawar ka ya zo ya ba da shaida ce eh ka danne masa, to nan ba za a karɓa ba, za a ko tuhuma. Kiyayya ba za ta ba shi dama har ya iya maka adalci ba. Amma idan har wato kai ne da haƙƙin ya zo ya tabbatar, duk da kiyayyarsa da kai ya zo ya tabbatar, to wannan alama ce ta cewa mutumin kirki ne. Saboda haka ba da kowace irin maslaha wajen ka samu wannan haƙƙin, in har ya tabbatar maka shi a nan za a karɓa. Ina fata an fahimta. Amma yana da maslaha idan kai ne za a tabbatar wa haƙƙi, eh zai ji daɗi ka sha wahala a kotu. To shi ne zu gamarin ala akhihi, al-ghamar wato da yin da bitahrik, wato da yin fata akan za da kuma ma din, a shine al-hiqd wa sha'na, wato kullun zuci da kuma kiyayya. Wala tajuzu shahadatu al-qani'i li ahli al-bayt, haka ba shi halatta shaidar yaron gida ga iyayen gidansa. Wato uban gidanka ne kuke rigima shi da wani, yana da awar wancan ya danne masa haƙƙinsa, aka tambaye uban gidanka wane ne shaidarsa, sai ce kai ne shaidarsa, kai yaron gidansa da kake aiki ƙarƙashin sa. To idan ya zo dan ya ba da shaida wajen tabbatar maka da haƙƙi, a nan ba za a karɓa ba, alƙali ba zai karɓa ba. Dan da an zo an ce to kai shaida me dangantakarka da wanda kake so ka tabbatar wa haƙƙi, sai ai uban gidana ne, sai to tafi za mu karɓi shaidar ka ba. Da akwai zamanin da ba ka yi adalci ba, don ba wanda zai so ya kawo wa uban gidansa baya. Wannan hadisi rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Hadisin ya zo da wani lafazin cewa la tazu shahadatu kha'inin wala kha'ina wala zanin wala zaniya wala zu ghamarin ala akhihi fil islam. Wannan riwaya abin da ta kara mana shine zanin wala zaniya. Haka ba a karɓar shaidar mazinaci da mazinaciya. Duk mutumin da ya fara cewa mazinaci ne, in ya ba da shaida sai ce ba za ka yi shaidar ka ba, saboda muna na kawo shi ka zai rashin karɓar shaidar mutum. Haka mazinaciya idan ta ba da shaida sai ce ba za a karɓa ba, saboda wani na kawo shi ka wajen karɓar shaidar mazinaciya. Ina ba za na fahimta. Wato duk wannan amfanin sa don ƙoƙarin tabbatar da haƙƙi a musulunci. Ku ga yadda musulunci ke tafiyar da tsare-tsarensa, wanda a shari'a ta zamani ta bature babu wannan. Ina ba da fahimta. Yanzu kawai dan mutum mazinaci ne sai a za a ce ba zai ba da shaida ba a wurin bature ne dai ya zama laifi. Ba laifi ne ba a wurin bature. Da haka dai zai iya ba da shaida kowace irin shaida. Allah ya tsare. وعن ابي هريره انه سمع رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال: لا تجوز شهاده بدوي على صاحب قريه. رواه ابو داود وابن ماجه. An karbo hadisi daga Abu Hurairah ya ce ya ji manzon Allah ya ce la tajuzu shahadatu badawiyyin ala sahibi qarya. Ba shi halatta mazaunin ƙauye yawa ɗan birnin shaida. Wato mazaunin ƙauye ya zo ya tabbatar da shaida don tabbatarwa da mazaunin birni laifi bai halatta ba. Ina ba ta mai ba. Malamai sun yi ta ƙoƙarin kalato ne hikimar da ke ƙarƙashin haka. Waɗansu suka ce saboda galibi mutumin ƙauye yana jan haushin ɗan birni, kullum gani yake mutumin birni ya soke. Saboda haka idan aka ce ga mutumin birni ya yi wani laifi za a ɗaure shi, kuma cikin wanda za su ba da shaida don a tabbatar da laifin nan kan ɗan birni har akwai wani mazaunin karkara da ya zuba ce a ce ba za a karɓi shaidar su ba. Saboda dama ta cikin da suke tsakanin 'yan birni da 'yan ƙauye ko ba haka ba. Haka waɗansu malamai suka ce. Waɗansu malamai kuma suka ce dalilin da yasa ba a karɓar shaidar mazaunin karkara ga mutumin birni saboda mazauna karkara galibi suna inda babu ilimi da yawa. Sai suna da kaushin mu'amala, suna da jafa'i wajen mu'amala. Ga ƙarancin ilimi, ga jafa'in mu'amala. Ƙarancin ilimi na sa ya jahilci hakikalin shaida. Jafa'in mu'amala na sa ya faɗa a kan son zuciya, don haka sai ba za a karɓi shaidarsa ba. An gane ko? To amma da yawa daga cikin malamai suka ce wannan hadisi yana magana ne akan galibin abu mai faruwa. Baya hana a samu waɗansu ɗaiɗai ko a cikin mutanen ƙauye wanda su ɗin duk da zamansu na ƙauye suna da ilimi, kuma duk da zamansu na ƙauye suna da mu'amala, ba su da kaushin mu'amala da jafa'i. To duk wanda wato adalcin sa ya bayyana cikin mutanen ƙauye to za a iya karɓar shaidarsa.
Ko da a ɗan birnin yawa. Amma mutumin da majhulul hali ne, adalcin sa bai bayyana ba, to ba za a karɓi shaidarsa ba. Ballantana kuma wanda dama kuma fasikancin sa ya bayyana ko da fa'insa ko kaifin mu'amalarsa ya bayyana, wannan min babu aula kar a karɓi shaidarsa. Ina fara guna fahimta. Tun da duk muna wannan, akwai wani hadisi mai alaka da wannan wanda shi Ibn Hajar bai kawo shi ba. Manzo Allah ce la tajuzu shahadatu bi zinnati wala bil hinna. Haka ba a karɓar shaidar bi zinna, mutumin da akwai tuhuma ta tare da shi. An gane ko? A misali, wata baiwar Allah tana gawarci, rigima ta haɗa su da wata kan wani abu da ya shafi dukiya. Ita wannan bazawaran tana da auren, akwai dukiya ta auren wance. Alƙali ya ce waye zai miki shaida? Sai ta je ta kawo shaida. Cikin shaidar da aka bincika mai alaƙar ka da ita, ta aka ai bazawarin ta ne. Akwai tuhuma ko babu? Akwai tuhuma. Sai alƙali ya ce to kai dai tunda bazawarin ta ne ba za ka karɓi shaidar ka, ai za ka so ta yi kayi a kotu ka, saboda haka akwai tuhuma, je ka babu waje. Wannan misali ne guda ɗaya, banda shi akwai abubuwa da dama da tuhuma na iya shiga ciki, wanda saboda wannan tuhumar alƙali sai ya karɓi shaidar ka. Wala zil hinna, alhinna ko mutumin da yake da tausayi da yawa. Duk mutumin da an san shi da tausayi da yawa, to ba za a karɓi shaidarsa ba. Dan kila tausayinsa ya zafi ya kasa yin mai adalci. Ita kuma shaida su ake ta gina kan gaskiya. In kana jin tausayin wannan dan kana zartar masa da hukunci, matuƙar ya laifi, ai jin tausayin sa ba da amfani. Akwai masu jin tausayin da suke jin tausayin wanda ya cancanta a ji tausayi da wanda bai cancanta ba a ji tausayin sa. Allah kuma ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada, kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw liwalidayni al aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talu aw turidu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Hada mu suka imani, ku zama tsayayyu wajen adalci domin Allah, kuma ku zanto masu ba da shaida bisa ga adalci, ko da akan kawunan ku ne, ko da akan dangi. Shi wanda za ku ba da shaida akan sa, in yakun ganiyan aw faqiran, in mawadaci ne ko kuma zanto talaka ne, duka dai Ubangiji ta Allah ya fi cancanta ku kalla. Abin nufi, kada mawadaci wadata su sai masa kwarjini, wadata su sai masa kwarjini ga shi da laifi ku tafi da laifinsa. Kar talaka, saboda talaka ne shi yayi laifi, amma kana jin tsoron, kana jin tausayin sa kare wahala, ka ki ba da shaidar gaskiya a kansa. Shine in yakuna ganiyan aw faqiran fallahu aula bihi. In ma dai mawadaci ne, Allah ya mutunta daga kalla. In ma fakiri ne, Allah ya mutunta daga kalla. Allah ce ka ba da shaida ta gaskiya, shi ya halicce shi, ya ce ka tabbatar masa laifi idan yayi, duk talaucin sa duk wahalarsa. Allah ka ba Allah jin tausayi ba. An gane ko? وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه خطب فقال إن أناسا كانوا يؤخذون بالوحي في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإن الوحي قد انقطع، وإنما نأخذكم الآن بما ظهر لنا من أعمالكم. عمر بن الخطاب يا أيها mutane huɗu ba wata rana ya ce inna unasan kanu yu'khaduna bil wahyi fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akwai mutanen da a lokacin Annabi akan karɓe su saboda wahayi ya tsarkake su, wato kamar sahabbai kenan. Wahayi ya tsarkake su sai mutanen kirki ne, ba mutanen banza ba ne ba. Da haka da sun zo sun yi shaida kai tsaye sai a yi ne, sai a karɓi shaidar su, saboda shaidar da wahayi ya bayar a kansu, Annabi ya tabbatar mutanen kirki ne. Wa innal wahya qad inqata. Umar ya ce to a yau wahayi ya riga ya yanke, ba mu da wanda zai zo yanzu kawai ya ba da shaida mu yarda mutumin kirki ne. Wa inna ma na'khudhukum al'ana bima zahara lana min a'malikum. A yau za mu karɓe ku ne gwargwadon abin da ya bayyana gare mu na ayyukanku. Duk wanda ayyukan kirki da maganganun kirki suka rinka babbagowa daga wajensa, in ya ba da shaida sai mu ɗauka mutumin kirki ne, ba da shaida sai mu karɓa, ko da a cikin baɗininsa akwai ɓarna wannan tsakaninsa da ubangijinsa. Duk wanda ayyukan banza da maganganun banza suka rinka bayyana daga gare shi, in ya ba da shaida sai mu ji karɓa, ko da a zuci akwai kyakkyawar imani tsakanin imani na gaske tsakanin shi da ubangijinsa. Wato wannan sai ya nuna cewa akan ne ake gina hukunci a musulunci, kan abin da yake na zahiri, ba da ni kuma suka ƙyale al'amari a wurin Ubangiji ta'ala. وعن ابي بكر رضي الله عنه، وانت حديث البخاري رويته، وعن أبي بكر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه عد شهادة الزور في أكبر الكبائر، متفق عليه. Wannan hadisi na Abu Bakar yana cikin Bukhari da Muslim, hadisi ne mai tsawo amma ba da ya kawo shi a taƙaice. An karɓo daga Abu Bakar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi manzon Allah adda shahadatu zur fi akbar al-kaba'ir, ya ƙirga shaidar zur cikin manyan manyan laifuka. Tunda an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene akbar al-kaba'ir, sai ya ce al-ishraku billahi. Aka ce thumma ayyu, ya ce uququl walidain. Thumma ayyu, wa kana muttaki'an fa jalasa fa qala ala wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Bai wuce zama mai ta haka da sahabbai suka ce ma zai shiru haka. An tambaye shi laifin da ya bi girma, ya ce shirka. Daga nan sai wannan sai ce sai saba ma iyaye, ba ya kan gare ma uwa ko ya kan gare ma uba. Wani na cikin akabarin kaba'ir, domin tun da su suka zama sababin zuwan ka duniya, bai kamata ba ka zanto sababin bakin ciki kai. Su suna farin ciki da zuwanka, kai ko bai kamata ba kana bakin ciki da samuwar su a duniya. Su suna tausayin ka, kai ko bai kamata ya kasance baka tausayin su ba, dan ya zama kan garewa kenan. Hukukul walidain na cikin kaba'ira, manyan laifi masu girma. Allah tsare mu. Yasa duk inda Allah ya magana a bauta sa masa shi kadai, to ya yi magana kuma a kyautata ma iyaye, sai ya haɗa su da juna. Wa abudullahi wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Habba min isra'ila wa haka ake musu wannan huduwa. Wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. La abun ba ƙarami ba ne ba. Da haka haƙƙin iyayen mu akan haƙƙi ne mai girma, musamman kuma uwa ta fi girman haƙƙi sama da uba. Tunda wani sahabi ya tambayi manzon Allah cikin mutanen duniya wa ya fi cancanta in kyautata mu'amala ta da shi? Manzon Allah ce mahaifiyarka. Yace sannan wa? Yace mahaifiyarka. Sannan wa? Mahaifiyarka. A nan uku ya ce sannan wa? Yace sannan mahaifinka. Saboda ka suna da girman haƙƙi akan mu. To sai manzon Allah ya ƙirga shaidar zur ɗaya daga cikin wato ainihin kaba'ira. Shaidar zur ita ce shaidar ta ƙarya. Wato mutum ya ƙera zance, alƙali ya zargi kuma ƙarya yake. Ita ce shahadatu zur, domin azzur din shine wato talbisul haqqi bil batil ko tamwi at-tamwihu, mutum ya ƙera magana ya ta kawo bayanai kai ka ce gaske ne kuma ƙarya ne.
Wannan lauya zai shiga cikin irin wancan ɓangaren da ke.
Eh, idan lauya ya san abu ƙarya ne ya je ya tsaya ya ta kawo turanci na babu gaira babu dalili, yana faɗin sakin layi ba iyaka, to kaga ai ya saki layi kenan. Zai shiga. Shi ne kawai da muka faɗa jiya, aikin lauya zai iya zama daidai, zai iya zama kuskure, gwargwadon yadda mutum ya amfani da shi. Wuka ce mai kaifi biyu, ko yanki alkhairi ko yanko sharri da ita. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال لرجل: ترى الشمس؟ قال: نعم. قال: على مثلها فاشهد أو دع. أخرجه ابن عدي بإسناد ضعيف وصححه الحاكم فأخطأ. Wani hadisi an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, ya ce manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani mutum: tara shamsa, shin ka ga rana lokacin da ta fito? Qala na'am. Yace eh. Sai ce ala misliha fashhad. To duk abin da zaka ba da shaida akan sa, ka bayar da shaida kamar yadda masanar kan rana. Ya zanto ka sane shi irin yadda ka san rana, ala misliha fashhad aw da. Wannan hadisi Ibn Adi ya rawaito shi, amma hadisi ne da'ifi. Ibn Hajar ya ce wa sahahahu al-hakim fa akhta. Hakim yayi da awar sai hancin sa, amma kuskure, ba hadisi ne sahihi ba. Gaskiya ne hadisi ne da'ifi. وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى بيمين وشاهد. أخرجه مسلم وأبو داود والنسائي وقال إسناده جيد. وعنه لمن هو عبد الله بن عباس manzo sallallahu alaihi wa sallama ya zartar da hukunci bi yaminin wa shahidin, ta hanyar shaida guda ɗaya da kuma rantsuwa, ma'ana cikin abin da ya shafi dukiya. Ka yi da awar ka ba wani bashi, ya cinye maka, shi ya ce san baka bani ba. Alƙali ya ce wane ne shaidar ka? Kace baki. Sai ai shaida ɗaya ne, ina na biyu? Kace babu, shi kaɗai yayi abin lokacin da ake. Ya ƙa'idar musulunci mazaje biyu ake so. To amma tun da yanzu guda ɗaya ne da kai, za ka iya rantsuwa a madadin shaidar na biyu da babu. Idan ya rantsuwa shi kenan sai Sai a karɓar masa haƙƙinsa. An gane ko? Shi ne kaza bi yaminin wa shahidin. Wannan hadisi shi ne abin da jumhurin malamai suke aiki da shi. In banda mazhabin Abu Hanifa da suka yi raddin sa, ba sa aiki da irin wannan hadisin. Sun tafi ne akan wasu duba wai adalin minkum, suka ce nassin Qur'ani ya nufin mazaje guda biyu, yaya wannan hadisin zai zo ya cire ɗaya ya kawo rantsuwa a madadin sa? Suna rikici kenan. Suka ce gashi Qur'ani mutawatiri ne, hadisi kuma hadisul ahad ne. Ko kuma ka'idar su ziyada ala nafsi nafsun, wato idan wani abu ya zo ya karu kan nassi da aka sani da wannan abin da ya karu ya shafe wancan nassin kenan su a wurin su fa. Da haka tun da wannan nassin ya ce a yi hukunci da rantsuwa, shaida ɗaya da rantsuwa, can ga aya ta ce a'a shaidu biyu, to wannan bayanin rantsuwa babu shi a cikin aya, karuwa yayi, to tun da ko ya karuwa shafe ayar kenan su a wurin su. To babu yadda za a yi wannan hadisin iya shafe aya tun da aya mutawatira ce, hadisi kuma hadisul ahad ne. Duk da waɗannan muqaddimat ne wanda galibin su biɗa ce gaskiya. In dai hadisi ya riga ya tabbata cikin babu wata matsala. Hadisin ko bai shafe ayar ba, hadisin ya tabbatar ko duk yake buƙata, amma bisa ga lura idan an rasa shaidu guda biyu sai ɗaya, sai hadisi ya kawo sabon hukunci da zai fitar da mu daga kangi, shine sai ayi rantsuwa. Kun gane ko? Imam Muslim ya rawaito hadisin da Abu Dawud wa qala isnaduhu jayyid, ya ce isnaduhu jayyid. Duk lokacin da suka ce isnaduhu jayyid suna nufin hadisi ne sahihi ko hasan. A taƙaice da hadisi ne karbabbe. Wa lil qabul yutliquna jayyida was salih as-sabit wal mujawwada. Idan sun tashi karɓan hadisi sai ce isnaduhu jayyid, ko sai isnaduhu salih, ko isnaduhu mujawwad, ko isnaduhu sabit, duk suna nufin karbabbe ne. Wa hadhihi bayna as-sahih wal hasan. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu mithluhu akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahahu Ibn Hibban. Haka wato ainihin Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi sun rawaito kwatankwacin wannan hadisi, Ibn Hibban ya inganta shi. Babu da'awa wal bayyinat, babin da yake magana dangane da da'awa da kuma shaida. Ko da yake akwai bambanci tsakanin shahada da albayyana. Galibi da an ce albayyana, waɗansu malamai suka ce ita ce dai shaida karan kanta, waɗansu kuma suka ce a'a, albayyana kullu ma yabinu bihi al-haqq, سواء كان شاهدا أو شاهدين أو أكثر، سواء كان قرينة أو علامة يتضح الحق ويبين بها فهي بينة. Wato bayyana ta fi shaida faɗi ta fuskar ma'ana, domin ta iya yi wa mutum ne, ta iya yi wa wata alama ce ta ganin zahiri. Eh, kamar yanzu mutane guda biyu su zo, ɗaya daga cikinsu ga rauni a jikinsa, ɗaya daga cikinsu ga wuƙa a hannun shi. Shi wanda aka wa raunin ya fi kwalar wannan mai wuƙa a hannu yana cewa wallahi ba zan yarda ba sai an fitar min da haƙƙina. Amma fa rauni ko gari ba ku san me ya faru ba. Aka ce kai ya haka yake sai ji rauni. Me ya shaida? Ba da wata shaida. A nan da alƙali zai lura da shi, ga rauni ga wuƙa ga kuma ya kwalarsa. Akwai wata alama da ta fanna, akwai shaidar da fanna. Ibnu Qayyim ko ba wata shaidar ta fanna a duniya. Za mu kama su mu rama masa. Ina fata an fahimta. Idan ya masa ƙarya ta a lahira a sai da kai, amma a nan duniya dan mu tabbatar da adalci sai mu tabbatar masa da. Ina fata an fahimta. Ko misali wani ya zo da kuɗi a hannu yana gudu, wani ya zo ga aljihunsa a yanke, kuma wanda ma kama da kuɗin a hannu, nan hannun dama ga kuɗi, hannun hagu ga reza. Shi kuma wannan da ya biyo shi yana cewa ku riƙe shi har aljihuna yanke, sai mun ce na shaidar ka. Ana buƙatar mu ce na shaidar ka, karina da ta fito fili shi kenan ta zama shaida. Ina fata an fahimta. Ibn Qayyim yayi bayani mai kyau dangane da tabbatar da irin waɗannan abubuwan a cikin littafin I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Yace duk wanda yake shaida wai sai in mutum ne mai jini da tsoka ya zo ya tsaya ya ba da shaida sannan ta zama shaida, ya ce ya jahilci menene shaida ko bayyana cikin Qur'ani ko hadisi. Ya ta kawo dalilai masu yawa. Littafi ne mai kyau ƙwarai da gaske. Daga mafatawa ko alƙalanci ya kamata yana da shi. Adda'awa jam'i ne na adda'awa. Ita ce kuma dai da'awa din a Hausa. In yi da'awar wani abu na ga wani abu hannunka, yi da'awar nawa ne, da'awar abu kaza nawa ne. Ina ma dan fahimta. Kamar da zuma na aure ya zo ce jama'a mun tsinci jaka da kuɗi a ciki.
A wajen alwala ta wace ce? Sai wani daga hannu ce ta wace. Abin da nan suke ta wace, menene wannan? Da'awar. Daga wannan da'awar za ta zama tashi sai in yan mun samu shaida ko wata karina. An fahimta ku? Idan mun samu shaida sai mu bashi. A sai mu tambaye shi to wace iri ce zakar? Sai ya bayani. Kuɗin nawa ne a ciki? Sai ya bayani. Idan muka duba jakar, launin irin yadda ya faɗa, kuɗin adadin da ya faɗa, kuma adadin nairorin ma irin wanda ya faɗa. Misali ya ce naira 500 ne a ciki, 300 daga ciki yan 50 50, 200 yan 20 20. Muka ƙirga muka ga haka ne. Wannan ba ta zama alama ba, sai mu bashi. Ina fata an fahimta. Amma idan muka zo muka daga jaka muka ce mun samu jaka a masallaci, waye jefar da jaka da kuɗi a ciki? Sai wani daga hannu ce ta wace, sai wancan ma daga hannu ce ta wace. To a nan kar mu sa su yi bayani a gaban mu. Sai mu ce kai wannan malamin nan wurin gefe, ga shi nan mun haɗa ka da mutum uku, yi musu bayanin yaya jakar ka take su rubuta. Kai ma wannan raƙawa waɗannan na gefen, kai musu bayani yaya jakar su take su rubuta. Idan ɗaya yi bayani daidai da jakar take, ɗaya kuma ba yadda take ba, ta wace ce? Ta wanda ya bayani ce. To amma da suka yi bayani daidai wani dafa. Wannan ce 500 ne a ciki, jaka ce baka, 500 ne a ciki, 500 ɗin kowanne naira ɗari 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 guda biyar. Wannan ma ce shi ma jaka ce baka, 500 ne a ciki, ɗari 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 guda biyar. Sai mu yaya kenan? Abin da waɗansu malamai suka ce sai a raba musu. Waɗansu malamai suka ce a'a, yanzu kuma kowa daga cikin ku waye zai mana rantsuwa? Waɗansu suka ce ba magana rantsuwa, ba magana rabawa, kawai abin da za a yi ƙuri'a. Idan aka zo rantsuwa ba ta za a yi waye zai rantsuwa, wannan ya ce ni zan yi. Idan suka ce za su yi duka kuma ya zaka kuma kowa ya rantsuwa, har yanzu kana cikin matsala. Sai dai ka ce ka'ida mutum ɗaya zai rantsuwa a cikin ku. Waye zai yi? Sai ya ɗaya ce ni zan yi, ɗaya ce ni ba zan yi ba. Waye zai yi? Kowa ce ni zan yi. Sai ka ce to ka'ida da guda ɗaya ce za a yi. Yanzu sai mu yi muku ƙuri'a. Sai a yi ƙuri'a, a rubuta takardar rantsuwa, a rubuta takardar babu rantsuwa, sai a tattara a ajiye, sai kowa zai zaɓa. Duk wanda ya zaɓo ta rantsuwa sai ya rantsuwa sai a bashi. Wancan kuma tunda bai zaɓo ta rantsuwa ba shikenan sai ya haƙura. Kun fahimta? Eh, shikenan. Sai a ba wannan da kan shikenan, shi ba da komai. Ko da nashi ne, idan an je lahira wannan ya ba shi kayan shi a can. A nan duniya hukuncin da za mu yi don tabbatar da doka da oda, haka za mu yi don a tabbatar da doka da oda da kuma adalci. An gane ko? Kullum mai hukunci yana aiki ne da abin da yake na ne na zahiri ne bayyana. Idan wani ya koye cikin mutanen da aka wa hukunci ya karɓa abin da ba nashi ba, tun jiya mun karanta manzo Allah ya ce wuta ce aka ba shi ya karɓa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لو يؤتى الناس بدعواهم لادعى ناس دماء رجال وأموالهم، ولكن اليمين على المدعى عليه. متفق عليه. ولا حديث عن كلمة عبد الله بن عباس الله قال الدعاء غريتي yake manzon sallallahu alaihi wasallam ce law yutan nasu bi da'awahum, da za a tabi wa mutane abin da suke da'awarsa, ladda'a nasu dima'a rijalin wa amwalahum, da wasu mutanen sun yi da'awar jinin waɗansu mutane da dukiyoyinsu. Da kawai da ka zo ka ce mashin da wani ke kai na wani, sai alƙali ya karɓe ya bashi. Da wani ya suka zo ka ce wani ce ya kashe babana da mutu shekara 5, sai alƙali ya kama shi ya kashe kenan. Wani da kuke ganin gurgu mai hannu ɗaya, wani ne ya fille masa hannu, shi ma sai alƙali ya kama shi ya fille masa hannu. Da duniya ta lalace, da duk wanda ya da'awar abu za a baki, da ba za mu lafiya ba duniya. Shine lam yutan nasu bi dawahum, da za a yi ta wa mutane abin da suka ce nasu ne, ladda'a nasu dima'a rijalin wa amwalahum, da wasu mutanen sun yi da'awar jinin waɗansu da dukiyoyinsu, walakin la yaminu ala mudda'a alayhi, sai dai rantsuwa tana tabbata ne akan wanda aka yi da'awar ya yi laifi, sai ya rantsuwa don ya kare kansa cewa bai yi ba. Da ka'idar kenan, idan an zo kotu, wane ya yi kaza, wane ya yi mun kaza, ko wane ya ƙwace mun kaza, ko abu kaza da ke wurin wane nawa ne, ina sai da ka ba da shaida nawa ne kawai. Sai da kale karɓar sai ce ya nashi ne, idan ce eh, ai ba a san yiwa, ya tabbatar da kansa laifi, domin al'itirafu sayyidul adilla, mutum ya yi da auren laifinsa ne ya fi kowace sai da ƙarfi a duniya. Ce a ba haka ba ne ba, sai alƙali ta zaka rantsa, ya ce eh, idan ya rantsuwa shi kenan ya kuɓutar da kansa.
والبيهقي بإسناد صحيح: البينة على المدعي واليمين على ما أنكر. Wato Imam al-Bayhaqi ya rawaito da sanadin sahihi, al-bayyinatu ala al-mudda'i, mutumin da ya kai kara ya da'awar abu kaza nashi ne, shine zai zo da shaida. Wal yaminu ala man ankara, wanda ko aka ce masa kai laifi kaza, shi kuma rantsuwa ce in dai yayi musu, rantsuwa na tabbata kan wanda ya musu. Wannan hadisi ne sahihi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam arada ala qaumin al-yamina fa asra'u fa amara an yushama bainahum fil yamin ayyuhum yahlifu. Wannan hadisi an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam arada ala qaumin al-yamin nar wa harrama alaihim janna. فقال رجل: وإن كان يسيرا يا رسول الله؟ قال: وإن كان قضيبا من أراك. رواه مسلم. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce man iktaba haqqa mri'in muslimin, dukkan wanda ya ɗauki, dukkan wanda ya karɓi haƙƙin mutum musulmi bi yaminihi, ta hanyar rantsuwansa, kan rantse ka ce abu kaza naka ne, ko bayan ba naka ba ne, dan uwanka ne musulmi, duk wanda ya haka kuma aka ɗauka aka bashi, faqad aujaba Allahu lahu Allah, Allah ya wajen masa shiga wuta, wa harrama alaihi aljanna, wa haramta masa shiga aljanna. فقال رجل sai wani mutum yake: ya rasulullah, wa in kana shay'an yasiran ya rasulullah? Ita ko da abin nan dan kaɗan ne, ko da naira 5, ko da ƙwandala misali. Wa in kana yasiran, ko dan kaɗan ne kawai sai a ce awjaba Allahu lahu aljanna wa harrama alaihi, awjaba lahu Allahu an-nar wa harrama alaihi aljanna. Sai manzo Allah ce: wa in kana qadiban min arak, ko da tsumungiya ce ta itaciyar arak. Itaciyar arak ita ce itaciyar da ake asuwaki da ita, sandar asuwaki ce, ko da sandar asuwaki ce guda ɗaya. In dai mutum ya rantsuwa ba naka ba ne, na dan uwanka bai kai rantsuwa aka baka. Labarin da wannan hadisin ke maka shine Allah ya wajabta maka wuta, ya haramta maka shiga aljanna. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito. To kaga wannan a Ibn Hajar kawo wannan hadisi da ya a nan gurin bayan ya kawo bayani akan idan mutum ya rantsuwa haƙƙinsa ne. Wato dan idan mutum ya rantsuwa dan ya sa akan me zai dan da ka rantsuwa kan za a tabbatar maka da haƙƙi. To amma ka tabbatar cewa in ƙarya kai wannan baka ɗin da kotu ce bai nuna ya zama halala kanka ba, tunda kotu ta yi aiki da zahiri ta baka, kai kuma idan a batinin ka san ƙarya kake, to wannan hadisi ko ya hau kanka. Alaikum salam. A'a, mu'amala da manya daban, ta yara ƙanana daban. Rikicin fensir kuma da yara a cikin aji, wannan ai ba zai shiga wannan babun ba. Sai ka ƙwace kamar yadda su na hukumar makaranta, ko ka lura da wata karina ka ba wani, ko ka saya ka ba su kace to ka raba musu, ko ka raba shi gida biyu ka ce kowa ya ɗauki rabi. وعن الأشعث بن قيس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حلف على يمين يقتطع بها مال امرئ مسلم هو فيها فاجر لقي الله وهو عليه غضبان. Mazala ce man halafa ala yaminin, dukkan wanda ya rantse akan wani abu na rantsuwa, akan wani abu da yake so a tabbata masa da shi, yaqtati biha mal imri'in muslimin, dan ya karɓo ta dukiya ta musulmi da wannan rantsuwa, huwa fiha fajirun, rantsuwan nan da ya rantse ne bisa ga ƙarya, wato yana fajirci, fajirci shi ne rantsuwa bisa ga ƙarya. Laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban, zai haɗu Allah, Allah yana mai fushi da shi. Duk wanda aka ce Allah na fushi da shi, kaga ai ya shiga uku. Allah ce falamma asafuna intaqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in faj'alnahum salafan wa masalan lil akhirin. Lokacin da suka fusata mu, sai muka ɗauki fansa akan su ta hanyar azaba, muka dulmiyar da su a cikin ruwa, muka sanya su suka zanto misali, abin buga misali ga mutanen da za su zo daga baya, wato mutanen Fir'auna kenan. To kuma yanzu kai abin da zaka fusata Ubangiji da aka zama ne ce, wato masu rantsuwa kan ƙarya kenan, sawa'un yan kasuwa ne, sawa'un yan siyasa ne, sawa'un kowane ne, in dai mutum ya rantsa kan ƙarya ga hukuncinsa. وعن أبي موسى رضي الله تعالى عنه أن رجلين اختصما في دابة وليس لواحد منهما بينة، فقضى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم بينهما نصفين. رواه أحمد وأبو داود والنسائي، وهذا لفظه، وقال إسناده جيد. An karɓo abin daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi kare da a gare shi, Anna rajulain ikhtasama fi dabbatin, waɗansu mutane guda biyu sun yi rigima kan wata dabba, kamar wani raƙumi aka gani ko wani rago, sai kowa ya da awar nashi ne. Walaysa liwahidin minhuma bayyina, cikin su ba wanda yake da shaida akan wannan raƙumi nashi ne ko wannan rago nashi ne. Fa qada biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bainahuma nisfayn, sai manzo Allah ya ce a sayar da dabbar ku raba kuɗin. Shi ne ya raba wannan dabba a tsakanin su. Raba dabba a tsakanin su da waye yanka sai raba musu naman ba. Shi ne sai a sayar da ita sai su raba kuɗin a tsakanin su. Wannan ya ce ta wuce babu shaida, wancan ya ce ta wuce babu shaida. Wato kaga a nan wurin ko alƙali yayi wannan ko kuma yayi ya sa su rantsuwa. Wani yin rantsuwa in ɗaya ce zai yi, ɗaya ce ba zai ba, kaga shi kenan. Wanda yayi rantsuwa ta wata ce. In duk su suka kowa ce ya yi da rantsuwa sai a yi su ƙuri'a. Wanda ta fito ya rantsuwa sai ya rantsuwa ta tsakaninsa. Wannan hadisi Imam Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito, wannan kuma lafazin sa ne kala isnadu jayyid. Ina nufin lafazin Imam Nasa'i. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala: man halafa ala minbari hadha bi yamin athima tabawwa'a maq'adahu min an-nar. Manzo Allah ce dukkan wanda yayi rantsuwa ala minbari hadha, akan wannan minbarin nawa, yayi rantsuwa bi yamin asima, rantsuwa ta sabo, rantsuwa ta ƙarya, tabawwa'a maq'adahu min an-nar. To lalle sai ya nemi wurin zaman sa a cikin wuta. Annabi na nufin a cikin masallacinsa, ba wai lalle sai ka matakar kana Madina a cikin masallacin Annabi kuma ka rantse rantsuwa ta ƙarya, to saboda darajar wurin sai yasa aka yi mutum wajibi wannan. An gane ko? Dan dukkan wanda ya san wannan hadisi to ya san da rantsa da ƙarya cikin hadisin a cikin masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Dan ba ga manzo Allah ta tabawa maqamahu min Allah. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i. Wato sai wannan ya nuna wurin da aka rantse yana da tasiri wajen laifin rantsuwar ƙarya ya ƙara kandama sama da sauran wurare. Kamar yadda zamanin yin rantsuwar shi ma yana da tasiri wajen laifin ya kandama idan an kwatanta da sauran zamanin da ba shi ba. Kamar da hadisin da zai nuna wannan hadisin sahihi ne. Wa ana bi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: thalathatu la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah. Manzo Allah ce mutum uku Allah ba zai musu magana ba ranar tashin kiyama, wala yanzuru ilaihim, ba zai kalle su ba kallo na rahama, wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba daga munanan halayensu, ballantana su samu shiga aljanna, wala hum azabun alim, suna da azaba mai tsanani mai radadi. Na farko, rajulun ala fadli ma'in bil falati yamna'uhu min ibn sabil. Rajulun ala fadli ma'in bil falati, mutum ne ya ga rara na ruwa wanda ya fi ƙarfin bukatarsa, bil falati, a daji, a filin Allah, alfalati wurin da babu itace, fili, sai ga wani tafki ko wani kududdufi, an yi ruwa da damana ya sauka, ko ya gangaro ta kan dutse ya ga ya faru a wajen. Ka ɗebi na buƙatar ka, amma sai ka je ka zagaye dukkan waɗanda suke da buƙata sun je ta wajen ka hana su, kace da gaskiya ba, kawai don wata mugunta ta ka. Amma da kike so ka noman rani da shi suka hana kowa, dan me zuwa da buƙatar ka hana sauran gaba? Inda daidai kanka ne ruwan, to an ta haka dubu yanzu ne, amma ya fi ganin buƙatar ka fadlu ma abin da yake rufin buƙatar ka bil falati kuma a filin Allah ba a gidanka ba, to ba ka da ikon ka san da suka ce ba wanda zai duba sai kai. Duk mutumin da ya haka to ya shiga cikin waɗannan mutane guda uku. Yanzu wani ibn sabil ya hana su ga matafiya. Wa rajulun baya rajulan bi bid'atin ba'da al-asr fa halafa lahu billahi la akhadha bi kaza wa kaza fa saddaqahu wa huwa ala ghayri dhalik. Na biyu, mutumin da ya kulle cinikayya bi sil'atin da wata haja ba'da al-asr, bayan al-asr, fa halafa lahu billah, ya kulle wata cinikayya da wani mutum kan wata haja kuma ya rantse masa da Allah bayan sallar la'asar cewa wallahi ko ne kaza da kaza ne sai wuta, fa saddaqahu, shi ko wanda bawan Allah da ya rantse da Allah sai ya gaskata ta, sai ya gani zalika halin ko abin da haka sai ba. Ina fata mun ba. Wato kaga ashe rantsuwa a kowane yini, in dai a dukkan awanni na yini, in dai rantsuwar ƙarya su tana da laifi, amma laifin yana girmama a wani lokaci? A bayan sallar la'asar, saboda kimar lokacin la'asar. Dan sallar la'asar ita ce a salatu wusta, kamar da muka faɗa baya da Allah ya hafizu ala salawati wa salatu wusta, lokacin da mala'iku ke sauka. Ko mutum ya mutu da Allah a kan ƙarya a lokacin Ai ya wanda ya rantsa da Allah ranar kasa duk kowanne ya laifi, amma nan na bayan asir ya fi shiga cikin haɗari. Mutum ya rantsa cewa wallahi ko ni ka bani sai wannan haja ɗin. Shi dai sai da saka. Ita to zan dora maka wani ba kai. Ka rantsa naira 1000 ka saya bayan 900 ne. Kaga 100 zai ka ƙara ka rantsa. Ita to zan ƙara ma ɗari, ƙara ma ɗari ba su 1,100. Wai ko ba za ka iya gaskiya ba ka so ɗari ne. Kuma wai jarabi ma wai sai ka faɗa mutum abin da kake. Ba wanda yake fa. Ƴan kasuwa su suke jefa kansu cikin matsala. Lokacin da zai ce wannan bandar mai sanda ko wani na sanda nawa ne kuɗin shi za ka faɗa mu. Ba lalle ba ne sai ka faɗa mun ga kai ma yadda ya tashi a wajenka. Dan me sai ka faɗa mu? Ba wanda ya tsora maka wannan. In ka faɗa sai mu shiga da maka sai ka ɗan in ko har za ka faɗa to sai ka shiga gaskiya. In ka faɗa ƙarya to kaga ita ka shiga haɗari. An gane ko? Ba wanda ya ce dole ne dan ka sai kuma a tamfan nan 500 sai ka ba nan 500 ka dan ka sai 500 sai ka ba nan 500 ka dan a dora ba 50 ko 100 ko 200. Nawa ka sai a nawa ka da wannan sai dai mutum Allah da manzon sa ce fa na faɗa maka nan ba, amma da jama'a faɗa maka nawa dan sayar kai kuma ko ka saya ko ka wuce. Kuma muke ɗafa kan lokaci a tsaya abin da za a sayar 1000 sai a sa mutum 1,500 sai ka wata ta inda za ka samu shi. Dan sun fi inda ka samu sai kana ganin za a girma ka. Kuma dan wata tsaya ka ga shi kanshi ya san 1000 yake sayarwa ba dan ya sayi shi 700 amma ya sai 1,000 2,500 kan shi da sai inda za ka samu. Idan ka ɗan yi kara sai ka ga kara ba tsakiya ko kuma dai ka ɗan yi zunubi da kaɗan. Sai ka ce a bayan Allah 1,500 sai dariya to ai ko ni ma idan ba haka ba. Sai kuma ya musu wai idan dai biye gaba abin nan sai za ka tafi sai kira ka to kawo dai tun da kai ne tun da ne na fi san da bai san da ba za a ma tun da kai ne ma'ana tun da ne bari ka tafi hanci na shi ne maganar ko. Wato babu abin da ke sa albarka a cikin harkar kasuwanci da mu'amala gaba ɗaya ta irin gaskiya da rashin zaɓi. Haka manzon Allah faɗa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima wa in kadaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Mai saye da sayarwa idan sun yi gaskiya kuma sun bayyana aibi da ke tattare da kayan sana'a akwai aibi, to Allah zai sa musu albarka cikin duk abin da za su sayar. Idan ko suka ƙi gaskiya kuma suka ɓoye aibi suka buga maka hanci, to Allah ba zai sa musu albarka ciki ba. Kaga mutum ya faɗi gaskiya cikin sai gagara. Wa an Jabir radiyallahu anhu kuma kun karanta shi a wannan abu mun karanta shi ko wa rajulun baya'a imaman la yubayi'uhu illa lid-dunya. Da mutumin da ya mubaya'a ga Imam, idan an ce Imam ana nufin shugaban musulmi, amirul mu'minin na mu'mini. Da mutumin da ya mubaya'a ga sarki cikin sarakunan musulunci, ga shugaba cikin shugabannin musulunci wanda yake da iko a faɗin ƙasarsa na ya naɗa ko ya kunce kuma yake aikin dokar Allah, la yubayi'uhu ba abin da ya sa masa mubaya'a illa lid-dunya, sai dan duniya. Fa yana atahu minha wafa, in ya ba shi wani abu na duniya din mukami ne, to shi kenan sai suka mubaya'a sa. Wa in lam yutihi minha lam yafi, idan bai ba shi ba ko ba zai suka wannan mu'amala wannan mubaya'a ta ba, to shi ma wannan na cikin mutum uku. Ma'ana mubaya'a da ake wa sarki na musulmai ko shugaba na musulmai, ana nufin mubaya'a ne dan a taimake shi kan aiwatar da dokar Allah a ban kasa. Ba wai kayi baya ba ne zai yi maka tafi da muƙami. Ka goyi bayan su dai idan ya ce yawa mutane aiki, ka goyi bayan su dai idan ya karɓi sarauta, dai idan ya karɓi gwamnati ya wanzar da adalci. Wannan ita ce manufarka, ba wai dan kun yi yarjejeniya kan cewa baka muƙami iri kaza ba. Wannan yana dokar Allah haka ake yi, mubaya'a kenan. Na'am.
Kada ga kuma da game da wannan bayan da ke gabata. Kamar yanzu misali chairman na local government ko gwamna.
Eh.
Kuma wa'annan kamar shugabanni ne kenan ko? Idan kamar shugabanni ne, za ka samu malamai suna kafa dalili. Idan misali sai a zuwa ce ko wani chairman na kan garin su ko a ce ko ya ga makaranta ya saurari malamai su. Idan kuka ce ba za ku ji ba, sai a ce wai shugaba ya kira ku kun zuwa.
Kenan sun hawa.
Wato shugaban da ake nufi a nan gurin shine shugaba da yake aiki da dokokin Allah. Shugaba da yake aiki da dokokin Allah. Shugaban da baya aiki da dokar Allah bai ma yi imani ita bai yarda da ita ba ya shiga cikin wannan.
Kenan da wannan hayaniyar shugabannin wani ya kira ba dole ne.
Suna aikin dokar Allah ba da yau.
Ba za yi ba.
Shikenan in shugaba na aikin dokar Allah, qala Allah qala Rasulullah, dole mutum ya masa baya. In shugaba baya aikin dokar Allah, to ba mutum baya da kanka. Allah bai tsara maka wannan bayar ba.
Ko kuma ka nemi ka gani sun za a wani hakokinka ko wani shawari sai su yi, amma duk lokacin da ya buƙaci naka suna neman.
Ya ai mun karanta jiya cewa dukkan wanda Allah ya ba shi shugabancin musulmi fa ta da an hajjatihi ya koya ba ruwansu da buƙatar su wa fakirihim ya koya wa talakawa in sun zo ganin su baya yarda shi ma su kaga Allah dole hajjati Allah ya sanya hijabi tsakanin da bukatarsa.
Kenan irin wannan kuma sun kira ku su ce a'a.
Yana ake dokar Allah malam Dawud shi ke nan da ta riga ta kare.
Baya yi ba.
Wato kullum a waɗanda za su iya gyara al'umma, al'umma ta tafi daidai, su ne shugabanni da malamai, ko musamman malamai. Idan malamai suka tsaya gaskiya tsakani da Allah, ba wani kwane-kwane, gaskiya, kuma su faɗa shugabanni gaskiya, shikenan. Idan shugaba zai ba da ƙofa a ji a same shi a faɗa masa gaskiya, to ba ya buƙatar sai an yi wa'azi akan sauran wa'azi. Idan shugaba an yi aje a faɗa masa shi da shi yaki, babu laifi a sashi a huɗu juma'a in wannan sautin zai kai masa. Ina faɗa mu fahimta. Domin ribar ba wai a faɗi laifin ba, a'a, idan an faɗa ya isa gare shi, shi ne babbar riba. To akwai waɗanda suke da ƙarfin hannun su faɗi magana ba a gaban mutum ba, amma idan a gaban su ne ba za su iya faɗa ba. To a nan illa take. In mutum na da ƙarfin halin lalle zai faɗa wa shugaba, to an fi so ya je ya same shi ya faɗa masa shi da shi. Wato ba mu gane kimar Sheikh Abdulaziz bin Baz ba da yawa sai bayan rasuwarsa. Da na zo na bincike kan rayuwarsa da littattafansa da bayanansa da rubuce-rubucensa da menene ɗinsa. Wallahi idan ka gama ganganu da wani ka faɗa sarakunan nan za ka mamaki. Maganganu da zai rubuta masa a rubuce shi da su ya zai miƙa musu. Wallahi za ka mamaki. Akan su tsayar da dokokin Allah, su yi aiki da dokar Allah, su yi aiki da Qur'ani, su yi aiki da hadisi, wuri kaza ana ɓarna iri kaza a daina. Amma da sai fitowa su ne ya faɗa akan mimbari jama'a su ji ba. Da haka da yawa daga cikin ɗalibai ma waɗanda suke masu zafi lokacin muna karatu, waɗansu kusan su gafarta bin ba su ke yi. To shi salon da ya ɗauka kenan, shi da su ya musu magana. Duk da gane wannan ba sai da bayan ya mutu muke ganin rubuce-rubucen da aka fito da su ana bugawa, sai kai mamaki. Sosai da sosai. To idan har za a iya samun shugaba a faɗa masa shi ne, matsalar shi ne idan an gama da shi a kan faɗa, to wannan ita ce matsala. Shi ko malami ya kamata ya fahimci cewa wato ba wanda yake tasiri ya gyara shugabanni irin malami. Ba wanda yake tasiri ya gyara shugabanni irin malami ta hanyar Qur'ani, ta hanyar hadisi, ta hanyar hikimar wa'azi, ta hanyar da zai dace. Illa iyaka ba lalle ba ne bai kasance ganawa ɗaya ko ganawa biyu ko ganawa uku ta iya ciyar da manufa. Akwai wanda zai ɗauka ya haɗu da ka faɗa mutum ya ƙi yadda wannan ka isar masa kenan shi ne ƙi. Duk wannan ba za ta abin nan ba. Za ka iya ta nuna masa. Manzo Allah ya zo wurin Abu Talib zai mutu. Yana cewa qul la ilaha illallah kalimatan ahadu laka biha indallah. Da Abu Jahl da Abdullah bin Abi Umayya su kuma suna ce masa atargabu an millati Abdul Muttalib. Manzo Allah ne ta su maimaita, manzo Allah ne ta su maimaita har sai da mutu. Ma'ana da idan ya isar sau ɗaya tun da ke fi kowa iya wa'azi da ba sai ya tafi ba. Yace shi kenan na isar masa, in ya ga dama ya je, ya ga dama ya ƙi. Amma duk da haka ya mutu na cewa wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha. Zan yi sai maka istighfari mutukar ba a hana ni ba. Haka ya masa istighfari har sai da Allah ya saukar da aya din ya hana shi ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Wato iri biyu ne, ko dai wanda ba zai iya faɗa shugaba gaskiya ba, ko wanda zai faɗa masa amma haɗe da zagi da cin mutunci, wanda shi ko ba zai iya ɗauka ba a wannan tsari. Jiyar mulki ba za ta bari ya gaba ko da gaske ce, idan da zagi ne, idan da cin mutunci ne, ko kuma idan a gaban jama'a ne haka zai wuce akwai kaskantar da shi ko nufi ne. To wanda zai iya jarumta shi ne ya faɗa masa shi, amma wanda idan an faɗa masa an jarraba kai da shi, wani yayi, kai kayi, waɗansu sun yi, ya ƙi ji, Shi kenan sai a fasa kwai akan mimbari kowa ma yaji. Dan wani sai an yi haka din zai ji. Akwai wanda na kogo ne suka sa masa hayaki sannan ya fito a kogo, sai hayaki shi ke fitar da na kogo. Ko ba haka ba? To yadda al'amura sun kenan. Amma gaskiya wato shugabannin suna cutar da mu matuƙa ƙwarai da gaske. Suna cutar da mu, suna cutar da addini. Inda za su gyara zai fi alkhairi a gare su da mu gaba ɗaya. Rashin gyaruwar su cutar su ko cutar mu. Mu za mu cutu a duniyance saboda ba su inganta ba za su gyara rayuwar mu da halayen mu. Mu fuskanci kowace al'umma, mu fuskanci kowane irin challenge a cikin rayuwa. Dan su kai da shugaba za ka iya fuskantar kowane ƙalubale a cikin rayuwa. Shugaban da yake wakiltar ka ba yake wakiltar kansa ba. Amma in ba ka da wannan ba za ka iya ba. Yanzu waɗansu yan uwa suka same ni ɗazu, ba jiya malam Dawud kake cewa nan mazaɓar wa suke, mazaɓar dan iya kansila da aka tsayar a wata jam'iyya mace ce, ko matar ma waɗansu da wasu kare mun sarki mace ce sai kenan, kaga da mace ba za ta yi shugabanci ba. Na biyu kafira ce, ba ka tafiya ce, me ya haɗa ta da mutu? Sannan kuma yanzu haka sun ta ta shine sai da giya. Kuma da aka yi zaɓen na fi sabilillah ba ita shi ba, wani yaro da saurayi ya ci mai kishin addini, amma wani uban jam'iyya ya zo ke kan ita ce saboda jam'iyya, ba haka sakamakon da za a yi masa kenan. Kuma shi musulmi ne. Sun yi amfani wani. Kun ga a nan wurin, kun ga a nan wurin haƙƙin da ke kanku, haƙƙin da ke kanku a nan wurin shine in dai malamai waɗanda suke da tsoron Allah su haɗu su je su samu wannan mutumin. Billahi lazi in ba su je sun same shi ba, Allah zai tambaye su ranar tashin kiyama gurgurdan gujiyawar su. Allah kuwa zai same shi, me yasa kai wannan cin mutunci? Wannan cin mutunci ne ga addinin musulunci. Ko dai ka gyara wannan ko mu saka a nan garin juma'a mu faɗa abin da kai mu tsina mu albarka kowa ne sai mu kuma wai dai kun yaka sai ne ko kuma ba duk fa wannan ladabi da muke yi na musulunci muke tafiya da waɗannan mutane, musulunci ya koya mana wannan ladabin, amma ba wai don suna mana kwarjini su sai muna jin tsoron su ba. Kuma in muka ce za mu mu'amalance su da demokradiyyar da suka yi imani da ita, za su yi su. To kaga sai ku riƙe ku ɗauki demokradiyyar tasu. A demokradiyyar su kowa ya ga yadda ake da Bill Clinton akan Monica Lewinsky, aka zo aka tona masa asiri ana fallasa kan ya matse musu a cikin bango, ba ta aka ma yayi zane da ita ba, ya yi ƙarya. Su Amurka ba ya matse su a cikin bango da ne su ba, me yasa ya yi ƙarya? Ba ya ranta da ƙarya ba. Shi ne abin da ya dama Amurkawa. In dan zure da barna su ma duk su ne, ai duk su ne. Waye wanda yake dan haihuwa a cikin su, ai ba su da yawa, dan aure ka a cikin su. Amma su barna zo ne yasa ya ƙarya, ko bayan ranta da ƙarya ba. Aka masa fallasa kowa ga demokarasi da muke nan, sai da kuma demokarasi a musu mu'amala da ita kuma. Amma na faɗa muku wallahi ku matsorata ne sosai da sosai. Allah kiyaye. وعن جابر رضي الله تعالى عنه أن رجلين اختصما في ناقة فقال كل واحد منهما نتجت هذه الناقة عندي، وأقام بينة فقضى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم لمن هي في يده. Wannan hadisi an karɓo daga Jabir dan Abdullah, Allah ya kare da gare shi, ya ce anna rajulain ikhtasama fi naqatin, wadan su mutane guda biyu sun yi husuma game da wata taguwa. Fa qala kullu wahidin minhuma, kowanne ɗaya daga cikin su ya ce nutijat hadhihi naqatu indi, ai wannan taguwar a wurina aka haife ta, a gidana aka haife ta. Wa qama bayyinatan, kowa kuma kawo shaida. Faqada biha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam liman huwa fi yadihi, sai manzo Allah ya tabbatar da ita da wanda yake riƙe da ita a hannu. Lokacin da aka zo, ka ga da kyau alƙali lokacin da aka shigo kotu, ka ga waye shigo da abu a hannunsa. An zo rigima da manzo Allah, wannan yana jaye da ita, wancan kuma yana jaye ya tafi shi ba komai a hannunsa. Rigima muke akan da akan wannan sabuwar me yasa wuce wani da shaidar kai cewa ne shi wancan ce a ba ta ce ta ce wajibi kai cewa ne, manzo Allah ce a hannun wa take yanzu, je ka tafi. Ina ba ta fahimta da ba ta hannun kowa tana tsakiya, to shi ne sai a shiga wani abu daban, kowa sai a raba musu ko a yi cikin da abubuwan da muka karanta baya. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم رد اليمين على طالب الحق، رواهما الدار قطني.
Wa fi isnadihi ma da'fun. Ana nufin da wannan ɗan hadisin da wancan da ya wuce a cikin sanadin sa akwai rauni. Wannan hadisi na Abdullahi da Umar, abin da yake cewa manzon Allah ya mayar da rantsuwa ala talibul haqqi. Talibul haqqi shine al-mudda'i. An gane ko? Mutum ne guda biyu suka zo suna rikici. Da suka zo suna rikici, wani yake abin da ke wurin wani na wani, alƙali ya tambaye shi na shi ne, ce a na wani ne, abin da ke kan wannan rantsuwa. Aka ce rantsuwa, sun ce sai ce ba zai yi ba. Kai da shaida? Babu shaida. Ce to za ka yi rantsuwa naka ne? Eh, sai ya rantsu. Sai aka ce ba shi kan shi. Kun fahimci kisa rai? To wannan hadisin da ne, amma ita mas'alar malamai sun yi saɓani a kanta kan cewa shin zai iya yiwuwa mutumin da shi yake da'awar abu kaza na wani a sashi rantsuwa, tun da ka'ida shi shaida zai kawo, wanda ya yi inkari kuma shi kuma shi ne zai ne rantsuwa. To shi wannan ya yi inkari ya ƙi rantsuwa. Da ka'ida waɗansu malamai suka ce matuƙar aka ce kaza nawa ya kamar shi kaza nashi ne, yayi da'awar cewa abin da ke wurin ka nashi ne, ya ce a na wani, aka ce rantsuwa, ya ce ba zan rantsu ba. Cewa ba zan rantsu ba kadai ta ƙwace abin da ba sun ta ba wanka. Wadanda suka ce a to ai kuma bai zo da shaida ba, tun da dai shi wannan ya ki rantsuwa, yanzu sai mu ɗauko rantsuwar mu rawa da wannan kai rantsi da ya rantsu suna raka a bai. Kun fahimta ne? وعن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم مسرورا تبرق أسارير وجهه، فقال: ألم تري إلى مجزز المدلج؟ نظر آنفا إلى زيد بن حارثة وأسامة بن زيد، فقال: هذه الأقدام بعضها من بعض. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga ummuna Aisha, Allah ya kare da gare ta, tace: dakhala alayya an-nabi sallallahu alaihi wa sallam zata yawmi, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shiga wurina, ya shiga wajena, masruran, yana mai farin ciki, tabruqu asariru wajhihi, zanen fuskar su suna kyalle. Zanen fuska ba wai zane da ake yi irin namu ne yanzu ba, a'a, za a ga mutum a fuskar sa haka, a wato kamar fatar su tana dan abin da zane haka da tattalan goshin su na kyalle. Fakala, sai manzon Allah ya ce da ita: alam tari ila mujazzizin al-mudnibi? Sai Aisha, kina da labarin mujazziz al-mudnibi kuwa? Nazara alifun ila Zaid bin Harisa, ta bi ɗazun nan yakan Zaid bin Harisa wa Usama bin Zaid, da Usama ɗansa. فقال سيتي: هذه الأقدام بعضها من بعض. Waɗannan ƙafafun sashin su ya ci ne daga sashi. Menene? Dole suka gane kissar hadisi. Kissar hadisin yadda yake ne, Zaid ibn Harisa shi ne uba ga Usama ibn Zaid. To amma shi Zaid farin fata ne, balarabe ne, sai Usama ya zama baki. Sai Qurayshawa suke zagin Usama akan wannan, kan cewa tun da baki ne ba zai ne babansa ba. Ina fata mun fahimta. To da ka'idar musulunci kuwa, in dai matarka ta haifi da, ai ɗanka ne. In dai ba kai ne kuma ka ce ba kai ba, shi ne bai ce ba ɗansa ba ne ba. To amma tun da launi ya sha bamban, sai aka yi zargi. Wannan zargin yana damun manzon Allah, tunda manzon Allah yana son Zaid bin Harisa, yana kuma son ɗansa Usama. Domin Zaid yana ɗaya daga cikin mutanen farko da suka shiga musulunci. Asalinsa bawa ne aka zo da shi Makka. Khadija ta mallake shi, ta bayar da shi ga Annabi, manzon Allah ya yantar da shi, ya yi da shi. Tun a lokacin ba haramta tabanni ba. Tabanni shi ne kamar da ɗan wani kace ɗanka ne, sai da kiliyarin ɗinsa a matsayin ɗa. To haka manzon Allah ya yantar da shi a ɗakin Ka'aba ce har zuwa lokacin da musulunci ya zo ya rushe wannan ka'ida ta tabanni din. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi wa ma ja'ala azwajakum allati tuzahiruna minhunna ummahatikum wa ma ja'ala ad'iyaakum abna'akum zalikum qawlukum bi afwahikum wallahu yaqulu al-haqq. Kaga a nan gurin sai Allah ya rushe cewa bai halatta ba ka ɗauke wani ɗa ka ce naka ne. Da haka daga yau ba cewa ɗanka ne, sai dai ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi din wa mawalikum. To asalin shi Zaid ba mutumin Makka ba ne ba.
Bauta ce ta kawo shi Makka. Wata kabila ta kaiwa kabilar su hari, aka ɗauko shi aka kawo shi Makka. Ya shiga wancan hannu ya faɗa wancan hannu, har ya faɗa hannun kabila, ya faɗa hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahaifinsa kuma daga can ya zo neman sa, shi da ɗan uwansa, sai ya zo ya same shi a Makka. Da ya zo sai ya same shi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, nawa zan saye shi, duk da na san ɗana ne, nawa zan saye shi, na da in baka duk abin da kake so, in fance shi in tafi da shi. Manzo Allah sai in faɗa maka abin da ya fi wannan alkhairi? Yace faɗa mai inji. Yace tun da ɗanka ne babu na bar sai, amma a kirawo shi, ga ka a matsayin ka na ubansa, ga ni a matsayina na uban gidansa, ya zaɓa, in ya zaɓe ka tafi da kai, ɗauki ka tafi da shi kyauta. In ya zaɓe zauna da ni, to kuma yanda za a yi mutum ya zaɓi zama da ni kuma in kore shi. Sai aka kirawo sai manzo Allah ya nuna mahaifinsa, ya ce ka san wannan? Yace yake waye mahaifina ne wancan? Kakanin mahaifina ne. Yace to gashi nan sun zo neman ka, cikin biyu sai ka zaɓa ɗaya, ko ka je su ka tafi, ko ka zauna a wurina. Yace wallahi manzon Allah ba zan zaɓi wani ba akan ka a duniya, ina wurin ka. Manzon Allah ta ba ya kalli ba wani ne to ka gani yadda yake ni ko ba zan kuma wanda ya kuɗi zaɓe ni ba. Wannan shine kisar da masa sai dan so manzon Allah na kaunarsa har da ya haifi ɗa kuma na ƙaunar ɗan. Shi Usama ana kiransa al-Hibbu ibn al-Hibbi. To kaga wannan magana da Qurayshawa ke yi ta bakanci ta bakar ne ga Zaid za ta zama manzon Allah. To wata rana shi Zaid da ɗansa Usama suna kwance, su rufe kansu da mayafi, kafafun su sun fito waje. Sai ga shi wannan Mujazziz al-Mudliji, dan kabilar Bani Mudlij ne, wanda su kuma sun shahara da kiyafa. Abinda ake nufi da kiyafa a wancan lokaci, mutane waɗanda suke da ƙwarewa wajen gane sawu ko kamanni, da sun ga wane za su ce wane akwai dangantaka tsakanin su da wane, ko da kamar ko kankantarsa. Da akwai kamar da ba ta bayyana a fuska sai a hannu, akwai da ba ta bayyana a hannu sai a kafa. Za a ga fuskar duk ta samu ban, amma a kafar za a gane lallai wannan daga samun da ya suke, daga gida ɗaya suke. Akwai wani lokacin ta hanyar sauti ake ganewa, akwai wani lokacin ta hanyar halayya, ko ta hanyar wato abin nan ɗin mutum, infial ɗinsa, mutum infial Ibrahim, kamar wato emotion ɗinsa, ta hanyar jini za a iya ganewa. To shi abin da shahara shi kenan mutum. Ko da ya zo Usama ibn Zaid da babansa Zaid suna kwance sun rufe kansu da mayafi, ga kafafun sun bayyana, ya kalli kafafun ya ce wannan kafafun biyu da ake yi samu ne ne hadi da aka dawo ba'dha, wanda Laraba sun yi da wannan a jahiliya, ana iya tabbatar da dangantaka ta hanyar haka. Wannan sai ta sa manzon Allah ya ta haƙi, sai ya shiga gida na faɗa Aisha, kin ga mutum ma da ya zo ya kalli da Usama bai taɓa ganin sa ba sai yau, bai ga fuskar sa ba, kawai kafar ya kalla, amma ga abin da ya faɗa. Ina wancan masu zargin cewa ba dan su ne ba, ma'ana abin da faranta manzon Allah da kenan. To hikimar kawo hadisin a wannan babin shine ne ashe za a iya tabbatar da me sai da ta hanyar alama ko ba ta hanyar dan adam ba. Ai bayan aka yi, bayan aka yi auren mahaifiyar Usama da Zaid, bayan aka haife shi, bayan aka kaza, amma ya gani ya tabbatar. To irin wannan ana amfani da su a lokacin jahiliya, ko su ga sawun su ce wannan sawun malami ko sawun kin gidan su malami. Allah ya ba su kuma wannan wani ilimi ne daban. To shi kuma malamai suna saɓani wajen tabbatar da wato hukunce hukuncen shari'a ta hanyar haka, amma da zance mafi inganci shine tabbatuwarsa in an samu ƙwararru waɗanda suka iya haka. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari ko Imam Muslim suka rawaito. Ina da sai muka kai sa haka, abin da muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dangane da batun tara taimakon,
Ina son malam ya yi kwakwaran ƙarin bayani dangane da yadda 'yan uwanmu mata musulmai ke shiga gidajen rediyo, musamman na ƙasashen waje, su riƙa farfaganda dangane da shugabancin mata. Wai musulunci ma ai ya tabbatar da shi, har ma sukan ba da misalin wasu ƙasashen musulmi waɗanda mata suka shugabance su, irin su Indonesia, ko kuma su riƙa buga misali da Bilkisu ta zamanin Annabi Sulaiman alaihi salam.
Wato wannan shine ko dai mummunar fahimta ko mummunar niyya. Abin da ke cutar da addini shine da mutum ya yi mummunar fahimta. Kaga ko da yana da kyakkyawar fahimta, Mugunyar niyyarsa ba za ta sa ya addini ba, haka kuma ko da yana da kyakkyawan niyya, mugunyar fahimtarsa ba za ta iya sa ya gane addini daidai ba. A misali, idan mutum ya ɗauki Bilkis da ke zama da Annabi Sulaiman, kafira ce fa lokacin suke shugabancin, kafira ce. Dan wanda ya kawo Annabi Sulaiman labari na cewa wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, na same ta ita da mutanen da suna yi wa rana su ba Allah ba. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'an as-sabil fa hum la yahtadun. Alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju al-khaba'a fi as-samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna ma tu'linun. Suna bautar rana ne ita da mutanen ta. To shi kenan kuma sai ki koyi da Bilkisu wanda ke bautar rana. Kaga wannan mummunan fahimta kenan. Wato ba sa iya fahimtar ayoyin Alƙur'ani ɗin wanda suka ce sai mu da yake mutum ya ɗauki wani gutsuran kinsa ya kafa hujja da shi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, yan ka kafa hujja da cewa ga wata musulma mace ita ma ta yi shugabanci kamar mai gawar su shekarar sai Indonesia. A yanzu babu wani musulmi da yake sai giya, shi ke sai giya ta zama halal. Babu wani musulmi da yake zina ko fashi da makami, shi ke mutum da an samu wani musulmi ya zina ko fashi da makami, daga nan tun da musulmi ya shi ke zama halal. To haka idan an samu wata mace ta yi shugabanci, bayan ta zama halal ba, ya zama halal ba ne ba. A kila kawai abin da za ki ce, ai musulmi ne suka zaɓe ta suka sa su shugabanci. A to musulmi a nan ƙasar ba sun sa ba su biya shugabanci ba, har ne ma tantirin har ne ba su an sa ya shugabanci. Yadda waɗanda suka sa Obasanjo ya shugabanci kuskure suka yi, haka wanda suka tsaya suka sanya na gawar ke shugabanci kuma kuskure suka yi. Kuskure wani baya zama hujja cikin addini. Ba ka wannan jahilci ne kawai, jahilci ne da mummunar fahimta. Ko wani lokacin ka samu mutum suna da kyakkyawan niyya amma ba su fahimci addini da kuma suna son su yi magana kan addini dole. Ko kuma da matan mummunan nufi gare su, wakilai ne sura mulkin mallaka, an riga an zubo su da ƙasashen waje, tunanin kungiyoyi irin wanda suka zo suka yi sansani a ƙasashen irin su wurin suna ba su fahimta da ƙarƙashin kasa ba don kuma don su fito su fitsare ƙasar su, su kafa cewa Allah, su kafa cewa manzansa kan wani abu za a ba su na duniya wanda bai san kara ya kai ba. Haka wannan baya zama wata hujja cewa wai Bilkisu ta yi sarauniya a ba, tunda Bilkisu kan arna yake a lokacin. In kuma ke zaki abu da koyi da arna ya fi ko kuma sai ga wata musulma ta yi shugabanci a wata kasa. Na'am.
Allah ya gafarta malam, ina son ka bambance min tsakanin kalkala subura da kubra da kuma kalkala.
Ya haɗa da wannan kuma. Ya haɗa da wannan kuma tsakanin da Allah. Wannan sai da wani darasin gaskiya.
To Malam Ja'far, ina maka gaisuwa ta musulunci. Abinda asusun tallafi na Zaitun take yi, Allah ya saka masa da alheri, musamman irin nauyin nuna mana shirinka ta NTA Bauchi tun cikin azumi har zuwa yanzu duk Juma'a, saboda son ka da nake yi akan abin da kake faɗa a wa'azinka ya sa na fahimci kurakurai na da nake yi, na kuma gyara sunan. Sannan matana ta haihu yau Litinin, na yi wa yaron suna Ja'far. Kuma ina son malam ya yi wa mai sunansa addu'a, Allah ya ba shi fahimta fiye da na malam, amin.
Ubangiji ta'ala ya haɗa mu kan yi masa da'a, ya kuma dawamar da mu kan yi masa da'a. Ayyukanmu da muke yi na daidai, Ubangiji ba mu ikon dawama a kansu. Kurakuran mu kuma, Ubangiji ta'ala ba mu ikon tuba gaba mu. Yaro da ka samu kuma, Ubangiji ta'ala ya sanya masa albarka, ya ba shi ilimi mai amfani. Wato ko da lokaci ilimi ba yawan sa ba ne, amfanin sa. Duk wanda ka tashi yawa addu'a ka ba shi, ka masa roƙon, ba wai Allah ba shi ilimi da yawa ba, Allah ba shi ilimi mai amfani. Ubangiji ta'ala ba shi ilimi mai amfani, ya amfani kansa kuma ya amfani al'umma sama da ma ni yadda nake yi.
Malam, Allah ya saka maka da alheri. Wato malam, ina son ka jawo hankalin yan uwa musulmai saboda gobe za a yi rijista na katin ɗan ƙasa.
Wannan ka abu ne mai muhimmanci da ya kamata Ba wai a cikin wannan karatun ba, ya kamata ma duk wani limami da yayi sallah ko ta azhar ko ta la'asar ya wayoya mutane nasiha kan wannan, saboda mutanen mu muna da sakaci. Ya kamata a amfani da wannan don kaga akwai ta ɓarna da ta faru a baya wanda tasirin ta zai bayyana in ba Allah ya kiyaye ba a nan gaba. Na farko dai, lokacin da aka zo yin kashi na rijistar zaɓe, a yi magudin da aka yi ta zuwa a wurare da dama cibiyoyin yankar wannan kati babu ma'aikata ko babu kati, kuma hakan ya rinka faruwa ne a ƙasashen mu na musulmi. Saboda haka waɗansu da dama ba su samu su yi ba. Sannan kuma yanzu da gangan wannan gwamnatin mai ce yanzu ta Obasanjo sai wannan makircin a fara shi gobe a kammala nan sati 2. Kar ku manta alhazan da dama suna aikin hajji ba su fara dawowa ba, har na kuma suna nan ba su je ko ina ba. Saboda haka sai kuma zaɓe da ƙuri'a ɗaya idan mutum ya ka ya riga ya ci zaɓe a kanka. Idan mutum ya samu ƙuri'a 51 ka samu 49 ya ci zaɓe. To ballantana alhazan da suka fi tafi wanda suka kan ƙa'ida ma zama sun 70,000 banda wanda suka tafi ba su ƙa'ida ba. To kaga a nan wurin idan aka samu nufin dawowar alhazai, abin da wannan ke nuna da dama ba za su yi wannan katin da wannan kasa ba, kuma wanda yana da alaƙa da yin zaɓe, wanda a nan ne ya kamata yanzu musulmi su samu su yi rigima cewa ba su yadda ba, kar a fara sai duk alhazan sun dawo. A yi wannan hayaniyar sosai a yi ta kare. Wato lamarin Najeriya ta zama idan ba ka da mai maka hayaniya ba za ka kai labari ba. To saboda haka wannan yanzu ya kamata a tsaya sosai cewa ba mu yarda ba da sati 2 da aka ƙayyade. Lallai a sa shi ya zanto su dukkan wata ɗaya ko kwana 40 ana yi, ba dan kuma saboda alhazan da suke aiki har su je su dawo. Amma wallahi matuƙar aka kare shi a sati 2, to ko da kansu sun yarda cewa daga nan zuwa sati 2 dai alhazan za su dawo Najeriya gaba ɗaya. Har sai illa ma sha Allah. Eh? Haka aka ce? To shi kenan. Abin da dai muke so, kun dai fahimci matsalar, wato kun fahimci matsalar da ke cikin idan aka ƙayyade kan sati 2 kaɗai, shi kenan sai mu sai da za mu yi ta. Mu tashi tsaye haka mu tabbatar cewa ba tsaya sati ɗaya ba, a sati 2 kaɗai ba. Na'am.
Malam, yana tambaya ina hukuncin wanda yaronsa baya da lafiya wanda bai balaga ba amma ya ki kai shi asibiti, wato ya ki kai masa magani.
Wannan ba daidai ba ne ba. Idan kai ne baka da lafiya, kaga ba za ka je asibiti ba, ka dogara ga Allah, ba wanda zai ce maka kai laifi. Amma yaro kan bai kamata ka zalunce shi ba. Kuma ba za ka ɗora masa tawakkalin da shi yanzu bai ga ɗauka ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Na haka ya kamata ka kai shi asibiti ko ka nema masa magani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, hadisin da aka karanta a wannan babi na kan jiki. Yanzu aka iya samun irin waɗannan mutane ne?
Eh, baiwa ce yanzu din, ko yanzu ma akan samu wanda suke da baiwar gane kamanni. Ya gan ka ya gane ka ko su. Wani wanda sai a rinka neman su lokacin da ake rigimar wani dan wani ne ko ba dan sa ba ne.
Yawa, dama yadda nake so yi tambayan ke.
Eh, ƙwarai da gaske.
Alƙali zai iya amfani da irin.
Zai alƙalin da kansa alƙalanci ya sa ko wannan.
To bayan nan irin alƙalin ke cewa a je asibiti a gwada jinin wannan jinin wannan, suna da wani dalili ne mana a shari'a?
Kamar ya gwada jinin wannan jinin wannan.
Ana yana ga cewa wannan ana ga wancan ɗansa ne kuma ɗansa ba. Sai suke cewa a je a gwada jini, suna da wani dalili na shari'a?
Wallahu alam.
Malam, menene hukuncin wanda ya mutu?
Wannan ramin suna da nufi sai sa ban shiga wani cin wallahu alam na shige shi wani lokacin. Cewa a gwada jini don a gano dangantaka. Na'am.
Malam, menene hukuncin wanda ya mutu ya bar yaya da ƙanne maza da mata da kuma amma ba a raba dukiyansa ba, aka ci gaba da harkar kasuwanci da shi?
Da ƙa'ida idan mutum ya mutu ba a son a yi jinkiri wajen raba dukiya. Akan yi jinkiri ne kaɗai saboda wasu dalilai kwarara, kamar a ce matarsa tana da ciki, to za a tsaya a ga me za ta haifa, ko kuma yana bin bashi za a karɓo a wani wuri, to za a tsaya a ga an haɗo kawunan kuɗin da yake bi bashi a waɗansu wurare don a tabbatar da menene. To amma da zaran wannan ta tabbata sai a ƙoƙarin araba, amma matuƙar ba rawa za ka tabbata to zalunci zai shiga ciki.
Da haka idan mutum yana cikin waɗanda sun fi dangi ne na kusa, yana da kyau ya faɗakar da yan uwansa cewa a raba. Idan sun ki, zai iya zuwa faɗa alƙali a kotu. Ko da su 99 ne, shi kuma shi ɗaya, idan ya ce sai an raba, dole sai an raba. Ba a sa tun da sun fi cewa sun shekara raba. Allah ya riga ya raba, bayani za a yi yadda Allah ya kasance cikin Alƙur'ani mai girma. Don barin shi din na sa a yi zalunci, wani ya zalunci wani, manya su rinka zalunta ƙanana waɗanda ba su riga sun yi wayo ba. Na'am.
Menene hukuncin wanda yake riga limamin sa miƙewa tsaye, wai dan baya son zaman hutu?
Magana ta inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya liman da mutane su koyi da shi. Dan haka yana da kyau mutum ya tsaya sai liman ya miƙe sannan ya miƙe.
Menene hukuncin mai karantarwa amma baya ɗabbaka abin da yake karantarwa, wato abin da ya shafi sunna?
A'a, yaya kenan baya ɗabbakawa? Idan kana nufin baya aiki da duk abin da yake karantarwa, wannan kan kuskure ne. A ta'amurin nasu bil birri wa tansawna anfusakum. Idan kana nufin yana yin wani bayan wani, dama mutane ba wasu ba ne ba, dole zai laifi. Kar ka ɗauka cewa dan mutum yana karantarwa, daga lokacin da yake shi ya zama malamin sunna, daga nan ya zama masu baya kuskure, baya da wata gajiyawa. Idan ka haka, ba za ka samu malami ba a duniya. Ƙarshe sai ka koma kai kaɗai a gida ka ɗauka kowa ya yi kuskure, kuma kowa ba duk da yake ba kai kaɗai ne kuma.